Ga wata ustaziya natsatsiya kamila kuwa?
Ka duk faɗin unguwar nan ba a yi tantiriya irin wannan yarinya.
Ko kenan ba ku da abin yi sai ku zauna a bakin layi kuna zagin 'ya'yan mutane?
A kullum idan gari ya waye, na san akwai waɗanda suke zuwa ƙofar gidan nan suna zaman jiran ki domin su zo su ɗauke ki ku fita yawo.
Amma kin san ba talauci ba ne ko rashin gata yake sa mace take shiga bariki ko?
To me dalilin da yasa kike so lalle lalle sai kin zuba mana da mutunci?
Son abin duniya da rashin tarbiyya duk ba dalilin da yasa suka zama karuwai kenan.
Ni fa kawai ina jin daɗin rayuwata ne da muke yi tare da ku.
So kike ki zuba mun da mutunci a unguwa a daina gani na da mutunci?
Gaskiya Malam Muntari, abin da kai ma yarinyar nan baka kyauta ba.
Umma, yaran nan ne fa, dan gidan Malam Hassan. Kawai duk sanda na wuce sai yaran nan su dinga zagi na.
Allah ya kawo miji na gari.
Wai yarinyar da ko taya matalin bata kai ki kadawa a kwalta ba, wai amma shi ne da yake shi miji na garin Allah baya son sa ko? Kawai sai ya haɗa ku.
Haka suke so idan kika biye musu su ci mutuncin ki su wulaƙanta ki.
Ai wallahi ba su isa su wulaƙanta ni ba a cikin garin nan.
Abin da ya kawo ni wurin ki, na zo ne in shaida miki cewa ina son ki.
Ni karuwa ce.
Karuwa fa tana nufin macen da maza suke ɗaukan ta su yi lalata da ita su biya ta kuɗi.
Ni ma haka nake nufi.
Tana nufin fa macen da ba ta da mutunci a idon mutane kwata-kwata.
Ba kai kuskure ba.
Wacce take iya zuwa ta yawo duk inda ta ga dama ko ta yawon dandi.
Haka nake nufi. Kuma ni ma ina shaye-shaye. Babu abin da bana sha.
Amma yaro, ka san cewa in ka aure yarinyar nan za ta ɓata maka zuri'a?
To ai baba, ni abin da na fi so kenan. So nake zuri'ar mu gabaki ɗaya ta lalace.
To ba za ka aure ta.
Haƙuri zami, saboda duk abin da ya kamata a ce iyaye sun yi don ganin cewa yara sun taso a shirye. Ba abin da ba mu mata ba, sai dai mu yi ta mata addu'a.
Wannan 'yar iskan yarinyar yadda ta cire ciki ɗai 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 har sau biyar.
To shida ne.
Akwai mata da yawa lalatattu, kowa zagin su yake yi, ba wanda yake iya kiransu ya tambaye su me yasa suka bari rayuwarsu ta lalace.
To ai ni mutunci na ya daɗe da zubewa. Kai ne zaka dawo min da mutuncin?
Ka gaggauta nesanta kanka da ita, domin in dai ina raye babu kai ba wannan yarinya.
Haka kazalika, ni ma ban amince ka aure ta ba, kuma ba da yawuna ba.
Subhanallahi. Wace ce ba?
Yarka ce Dija, Allah ya mata rasuwa.
A ina abin ya faru?
A wani hotel ne, wani saurayinta ne ake tunanin ya zo ya kwakwale mata idanu.